Babban murya. Bisa la'akari da wannan gwamnati, abubuwan da ta fito da su na ci gaban wannan ƙasa, to ya zama wajibi ga duk wani ɗan Kano ya fito ya tallata wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, APC, daga sama har ƙasa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu yi tsokaci game da wani kilif da muka gani. Ban sani ba sabo ne ko ya kwan biyu, amma dai yanzu ni na ci karo da shi, ni a waje na sabo ne, inda aka ga dan fina-finan Hausa da ake cewa Musa Mai Sana'a ya tara kunzugu na ɗan fina-finan Hausa, kusan mafi shaharar fuskokin waɗannan mutanen, mazansu da matansu, an tattaro su, ga sunan an jera su kamar kaji, yana ba su kirari suna amshi. Abin takaici, yana cewa za su yi Tinubu, ko kuma mu duka 'yan Kannywood sun yi alkawari za su tallata Tinubu. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman abin kunyar da aka yi a arewacin Najeriya. Ba ina nufin tallata Tinubun shine abin kunya ba, a'a, abin da nake nufi shine wato mutum darajarsa ta zube, mutuncinsa ya lalace, wadda ya rasa da me zai riƙa neman kuɗin da zai kashe ko neman abin da zai ci, sai ta hanyar wato ya amfani da wannan mutuncin nasa wajen a bashi kuɗi. Bari ba ku misali kafin mu kai ga faɗaɗa magana akan ma Tinubu ya cancanta ko bai cancanta ba, da wato kasancewar abin da suka yi abin kunya ne, da kasancewar abin da suka yaudara ne ga shi kansa Bola Ahmed Tinubu. Ya kamata mu nazarci abin ta fuskar kimar mutum akan kansa. Abin da muka sani, kowane ɗan adam yana daranta abin da yake ganin kimarsa ce. Misali, za mu ɗauki abin ba ta fuskar addini ba, za mu ɗauke shi ta fuska ta rayuwa kawai da zamantakewa, sawa'un musulmi ne ko kafiri, musulmi ne ko kirista, mai addini ne ko pagan. Za mu kalli abin a bisa nazari kawai na hankali da fahimta a halayyar zamantakewa da mu'amala ta 'yan adam ta yau da kullum. Mutane sun rabu kaso kaso, kowa a ɓangaren sa akwai abin da ke gani ya shahara. Misali, wanda ya samu ɗaukaka ta dalilin ilimin addini yana kallon wannan ɗaukakar a matsayin wata kadara mai tsada a wajensa da ba zai iya ba da ita ba sai ga abin da yake mafi tsada. Wannan shahara samu shahara ta dalilin ƙwallon ƙafa, yana kallon wannan ƙwallon ƙafar tasa a matsayin wata ɗaukaka ce mai tsada da ba zai siyar da ita ko ya ba wani dama ya ci gajiyarta ko moriyarta ko ya raɓu da ɗaukakarsa ba, sai in ya san cewa wannan mutumin zai samu abin da yake mafi tsada shi ma a wajen wannan mutumin. Haka zalika wanda ya shahara ta dalilin fina-finai yana kallon wannan shaharar a matsayin wani abu mai girman gaske wanda yake kadara ce mai girma da ba zai miƙa ta ko ya sallama ta ba sai cikin abin da ya san shi ma zai samu wani abu mai daraja. Domin la yubzalu nafisu illa fi muqabilin nafis, la yubzalu an-nafis fi muqabalati al-khasis. Ka ɗauki abu mai daraja ka ba da a baka mara daraja, ko ka siyar da kimar ka da kake takamar kana da ita saboda dan wani abu da za a baka, wannan wulakanci ne. Zan fassara abin da kalma ɗaya tal. Idan da aka tattara yan fina-finan Hausa an ba su naira 200,000 ne ko naira 300,000 uku ko naira 500,000 ba ma daga a ce an ba su naira miliyan 1 ne, sun nuna cewa darajar da suka samu ko ɗaukakar da suka samu ko shahada da suka samu a fim, kimar ta bata wuce wannan ɗan kuɗin da za a ba su ba. Kimar ta gaba ɗaya bata wuce naira 200,000 ba. Yau wanda za ka gani a cikin fim a dan ƙareren gida da dan ƙarerren mota yana baza malam malin, shi mai kuɗi ne, yana kyautar biliyoyi, yana ainihin rabon motoci a cikin fim, wanda yake faɗin kalaman da ya ga dama na izza a matsayinsa na wanda yake fitowa mai kuɗi. Yau shi ire-iren su aka tattaro suke sai da wannan darajar da suke nema a cikin fim, suke sayar da ita da wani kuɗi ɗan kalilan da za a ba su bai wuce 200,000 ko 300,000 ko 500,000 ba. An ba su da yawa, a ba su miliyan 1 ɗaya. Shin wannan ba zubar da kimar ita kanta wannan shahara ba ne? Shin ba zubar da kimar ita kanta wannan hanyar da suke kira da suna sana'a ba ne? Wannan mun nazarci abin ta fuskar hankali kenan kafin mu kai ga ta fuskar addini, me yawa hukuncin haka. Saboda haka nake cewa yan fina-finan Hausa sun yi abin kunya. Abin tambaya a nan, menene kai yan fina-finan Hausa ga fada cikin wannan abin kunyar? Menene ya kai su? Ku duba fa, kamar yan makaranta aka jera su jama'a guda. Abinda a da waɗanda zaka iya tattaruwa kai musu irin wannan wulakancin mutanen unguwa ne waɗanda gama gari ne, ba a san su ba, ba sanannun fuskoki ba ne. Su ma ɗin da zaka tarar ba wai mutane masu daraja waɗanda suke da kima da magidanta, da sai da a samu wawayen unguwa, a samu irin fitattun talakawan nan wanda wani ma yawo yake a hanya bai san ina yake tafiya ba, a samu wacan da tafi shekara da tsumma a jikinta.
Da samari marasa aikin yi irin su za a tattaro a sa ana ba su amshi suna ba da amsa. Amma a ce an yi lalacewa da shahararrun arewa, waɗanda ake cewa 'yan fina-finan Hausa, waɗanda ake cewa su ne influencers, waɗanda ake cewa wai celebrities, waɗanda suke da tasiri, ake ganin cewa ana sa su akwatin talabijin a kalla, waɗanda ake zaton in kana ganin su kawai kaga kuɗi, yau irin su aka tattaro ake ba su amshi akan tallata Bola Ahmed Tinubu. Shin wannan ba ƙarshen abin kunya ba ne? Ƙarshen abin kunya ne. Zubar da kimar ita kanta hanyar da suke tafiya a kai ne. Za ka bari mu nazarci abin, mu ƙara nazarta abin ta fuskar kasancewar sun siyar da mutuncinsu da abin da bai taka kara ya karya ba. Mu duba abin da kyau da kyau. A yau bayan 'yan fina-finan Hausa sun yi wannan abin, duniya ta kalle su, wani su zai ƙara fitowa a mai kuɗi, a gan shi da kima a cikin wannan fim ɗin a matsayin sa na mai kuɗi. Sannan muka duba abin ta fuskar yadda ake kallon gwamnatin ga yadda take, wani zai fito a matsayin mai gaskiya, kalle shi a mai gaskiya. Kaga wannan rusa ita kanta hanyar da take kawo musu kuɗi ne shekara da shekaru, da abin da za a ba su ɗan ƙanan lokaci ya wuce. Da haka wannan abin kunya ne, abin Allah wadai ne. Sannan tambaya ta gaba, menene yasa har ta kai ga sun sallama sun miƙa wuya? Domin ni ba na kallon abin da aka yi musu a wata mahangan ma a matsayin ina kallon su da laifi. Ban fiye ganin su da laifi ta wannan fuskar ba. Abin da yasa ban fiye ganin su da laifi ba shine wannan gwamnatin kafin ita da ita da ta gabace ta bata kawo tsare-tsaren da mutane za su yi mata biyayya ba, sai da ta gama lallasa mutane. Duk wani mai mutunci sai da aka zama mai da mutunci ta hanyar ya ƙasa da talauci. Duk wani mutum da ka san yana da dama a da, yana da rufin asiri, an ƙaƙo ba wa ƙasa talaucin da babu wannan rufin asirin, an ya dawo matsiyaci, ya zama matalauci. Mutane da yawa suna kukan yunwa ba da harshen kukan yunwa ba, suna kukan yunwa da harshen wasu buƙatu da suke ganin cewa suke nema su biya, amma a hakikanin gaskiya ba wannan buƙatun ba ne, yunwa ce. Da wannan nake cewa 'yan fina-finan Hausa sun fito suna ɓaɓatu da harshen buƙatar tallata Bola Ahmed Tinubu, amma a hakikanin gaskiya ba wannan ne makasudin ba, suna da buƙatunsu na yau da kullum. A taƙaice dai, yunwa ita ce ta tirsasa 'yan fina-finan Hausa karɓar wannan tallar da zuban musu da kimar sana'ar da aka yi. Ba wai yadda suke zaton cewa wai ko malaman addini suke rushewa. Dama addini ba muna nazari ba ta mahangar addini ba, to amma dai za mu magana akan wannan. Dama addinin ce ba halarsu ba ne ba. Fina-finan Hausa, kowane irin fim da hanyar da ake na cakuɗa maza da mata da wannan kaɗe-kaɗe da dai ba halarsu ba ne ba. To amma mu zo kan wannan gaba ba. Abin da nake so in kai gare shi, ba wai sukar fina-finai shine zama da kimar fina-finai kamar da suke zato kawai ba. Ba wai iya zuwan TikTok da suke cewa manhajar TikTok ta rusa hanyar ko samun kayayyakin ɗauka na zamani, wayoyi, hanyoyin ɗauka, mic mic da ake da su, yara sun zo suna comedy, suna kaza, suna kaza, shikenan gashi nan wanda ba ɗan fim ba ko ya zamanto content creator, suna ƙirƙirar comedy, suna fim. Eh, tabbas wannan ya rage wa fina-finan su tasiri. Amma kun san abin da ya fi karya lagon su? Wallahi tallahi, wannan mugun shugabancin da ake wa talakawa, mummunan talaucin da aka saka talakawa ya taimaka wajen duka su ma ba jarin fina-finan. Yan kallon da suke zuwa su kalla a da lokacin da ana cikin sauƙin rayuwa, ana siyan data, babban abin da ya janyo mutane da yawa ma ba su da kuɗin data da za su ke siya suna kallo, suna kallo su kuma suna samun kuɗaɗe. Ba iya yan fim ba, duk wani content creator, duk wani wanda ya san yana ƙirƙirar wani muhimmin abu ya ɗora online a kalla ta dalilin yin bidiyo ko audio ko hotuna ko ma me kake creating, kai ka san cewa yanzu yan kallo sun ragu ba kamar da ba. Ba komai janyo ba, tsadar data. Tsadar data ta masifa da talauci na bala'i da aka ba mutane da jefa ƙasa a cikin matsalar tsaro ya janyo wasu ma wayoyin Android din ma ba su da su. Wani sai sati bai sa data a wayarsa, wani ya sa data ya karamar data ce ta 1 gigabyte, 2 gigabyte. Wanda suke siyan 10 gigabyte su ne masu siyan babba. Sai wanda ya san wala Allah yana wani abu na neman kuɗi da data, shi zaka yana ƙoƙarin sa data 20 gigabyte zuwa 30, sai wani iya sa maka 70, sai wani ya sa ma 100 ko 200. Haka fa za ka ga abin. Amma a da sai ka ga wanda kawai dan kallo ne ya sai data, zai sai maka 100 gigabyte, ya buɗe wifi, matarsa tana kalla, tana amfani da ita, yarsa tana, in ta ƙare ya ƙara sayan wata. Bala da yanzu da yawa ba sa iyawa. Da haka yan fina-finan Hausa, ku yi musu uzuri fa ta wannan fuskar. Gwamnati ta riga ta karya lagon komai. Cire tallafin man fetur ya jefa mutane da yawa a talauci, har da su kansu yan fina-finan Hausa. To wannan zafin talauci da aka jefa ƙasa, ba ina jefa 'yan Hausa ne ina musu wulaƙanci ba, a'a, ina nufin duka 'yan Najeriya a kowane ɓangare an jefa mutane a talauci. Da haka ba za ka yi wa ɗan fim ka kasa yi masa uzurin cewa matsi ne yasa ya zo ke wannan abin ba. Sannan kafin 'yan fim, muna gani malamai ma abin ya ratsa su, wanda za su ja maka aya, su ja ma hadisi. Wala akwai malamai da yawa, malamai da yawa da yawa da yawa, na gaya muku, suna fitowa suna wa gwamnati bambadanci, ba wai wannan ne a ransu ba. Masifar talauci ce, suna neman sababin ne ta kowane hali kawai. Wannan shine abin da 'yan kama karya suke so su kai mu gare shi. Da wannan ne za su iya cimma manufarsu ta yin single jam'iyya, single party, a kashe jam'iyyun adawa, Ba zai yiwu ba sai an karya lagon talaka, zamanto talaka yunwa cikinsa kawai yake wa. Su kansu jam'iyyun adawan an zo gwara kansu, idan talakawa suna fama, ƙarshe ba za su samu goyon bayan da ya kamata ba. Ƙarshe zai zama ba wata jam'iyyar adawa. Kowa idan zaɓe ya zo, dan abin da zai ci kawai zai iya mara wa gwamnati baya a zauna lafiya. Sannan waye zai iya tawaye? Waye zai iya zanga-zanga? Da wannan nake cewa ni ina musu uzuri akan wannan, na musu uzuri akan wannan, tare da cewa hakan abin kunya ne. Sai da inda ba zan musu uzuri ba shine bayan karɓar, bayan zuwa su ce za su tallata gwamnati, bayan sun faɗi haka kuma a ga mutum idansa ya rufe saboda ɗan abin da aka bashi ya je yana yi. Amma abin da muke zato, wanda kuma shine abin da muke wayawa da gwamnati kai, yan wasan Hausa bai zama dole har zuciyarsu sun yi wannan taron suna waɗana ba su amshi suna amsa kamar wasu ɗaliban makarantar firamare ba. Kawai shine ana laƙana musu za su tallata Tinubu saboda ɗan abin da za a ba su. Su sun san cewa ba aiki yi wa arewacin Najeriya wanda dalilin shi suke cewa a yi shi ba. Su sun san cewa ba wani abu ya ciyar da al'umma su gaba ba, kawai ɗan abin da za a ba su, su suna da yaƙini shine dalili, ba wani abu ba. To abin da nake so in haska, ita kanta gwamnati ta gane cewa yaudarar su suke. Yan fina-finan Hausa suna so su yi amfani da abin da gwamnati take zaton haka yake, su karɓi wasu 'yan kuɗaɗe su wuce, tare da su da kansu suna da masaniya guda biyu. Na ɗaya, mafi yawansu sun san ba za su fito su tallata Tinubu ba da yawa, domin har zama ga bidiyon su suna ta yawo a social media suna tallata shi, sai 'yan kalilan daga ciki. Abu na biyu, suna da masaniyar cewa yanzu ba wai dan fim ba, malami ma bashi da tasirin da zai iya tallata Bola Ahmed Tinubu yanzu. Malami da ka sani, malami wallahi bashi da ƙaryar da zai ga talaka su ji, domin in kana gaya wa mutane a kunnen ka, su kuma talaka jikinsu ne yake gaya musu. Ya mutumin da yake a wuta yana shan zafi zaka ke gaya masa a kunnensa kana cewa ya ƙara zama a wutan nan, wanda ya san shi a wutan mai ƙaunarsa ne yadda jikinsa kuma yana gaya masa? To da wannan nake cewa su 'yan fina-finan Hausa suna da masaniya cewa ba su da wani kwarjini ko wata kima da za ta iya sa su sama da abin da malamai suka yi na canja ra'ayin mutane daga ƙin gwamnatin da ta azabtar da su, ta cire musu tallafin man fetur, ta lafta musu haraji. Sun san ba su da wannan tasirin da ya ɗara na malamai, tunda har malamai sun gajiya, wallahi suna da masaniya ba za su yi tasiri ba. To amma abin da za a ba su kawai shi suke nema. Don ne in gwamnatin Tinubu za ta gane cewa ba su ba hakikanin talatatan ne a gaban su ba, buƙatar su ce ta kawo su. Sai dai ban damu gwamnatin ta gane ba, ni na fi so ma kada ta gane, ta ɗauka ta ba su din. Sannan su kuma yan fina-finan Hausan ya rage nasu. Abin da nake jira in gani, shin za su aiwatar ko ba za su aiwatar ba? Waɗanda za su iya aiwatarwa, manyan su waɗanda suka karɓo kwangilar, waɗanda suka jagoranci abin, ba mamaki ba ne dan sun yi, dan sun san za a sa musu ido. Amma waɗannan talakawan nasu, ɗaiɗaikun nasu da kaga an jera, wallahi da yawa ba su iya fitowa su ce su yi shi ba. In ma sun faɗa, sun san ba za a saurare su ba. Ba su da wani tasiri a yanzu da za su iya gaya mutane su ji. Sun riga sun san da wannan. Wani ya san dalilin haka ma, wataƙila ɗan farin jini da yake zaton yana da shi zai disa shi. To amma dai abin da za a ba su shine a gaban su. Da haka nake cewa za mu sa ido mu ga suwaye masu hankalin cikin su, suwaye za su zama mahaukata a cikin su. Idan an ba ku, ku karɓa, amma kada ku je ku tallata abin da zai zama yankin ku matsala. Kamata ku ƙoƙari ku dawo da martaba yankin ku. Gaba ta gaba shine za mu nazarci abin da suka aikata ta fuskar addini. Ta fuskar addini, idan mutum ya san a zuciyarsa ya je zai karɓi wannan, zai tallata wani ɗan siyasa, to abin da ake nema, ya san cewa ba karɓa zai ci kuɗin, wanda malamai da sun ce ya halatta ya karɓi ya ci kuɗin ya ƙi tallata su, dama haƙƙin talaka ne suke ake riƙe musu, to wannan daban. Amma wanda ya san har zuciyarsa zai karɓi kuɗin ɗan siyasa da nufin ya tallata shi, abin da nake ga 'yan fina-finan Hausa, in har zuciyar mutum ya san zai karɓa, to tare da amsar da zai ba Allah ranar gobe alkiyama ta dalilin da yasa yayi zaɓen, saboda ga ayyukan da ya san ya ciyar da al'umma kuma yake sa ran zai ci gaba da yi. Idan ba shi da wannan amsa, ya sani cewa wuta balbal zai ci a cikinsa. Maza Allah na ce la'ana Allahu rashi wal mustarshi, la'ana Allahu rashi wal mustarshi. Allah ya tsine wa wanda ya ba da rashawa da wanda ya nemi a bashi rashawa, duka Allah ya tsine musu albarka. Da haka wanda ya je karɓo irin waɗannan kuɗaɗe na 'yan siyasa, ko je aka wani taro aka ɗauko wani kuɗi aka bashi, ya zo kuma da gaske har zuciyarsa saboda wannan kuɗin zai tallata wani ɗan siyasa, ya sani rashawa aka bashi. Da shi da 'yan ɗan siyasa duka Allah ya tsine musu albarka. Waɗannan kuɗin tsinannu ne, tambaɗaɗɗu ne, a banza ne za su tafi. Garin banza ne zai tafi, mai ake cewa a faro faro ɗin banza, ba za su yi wani tasiri ba, ba za su yi wani amfani a gare ka ba. Wataƙila kuɗin masu jin yunwa ta musiba su zama sanadiyar zaka sai abin da zai maka bala'i da alaƙaƙai a rayuwarka. Saboda haka muna musu nasiha, duk wanda ya san zai karɓa kuma da gaske yake zai yi abin, to ya tabbata yana da amsar da ko ya je gaban Allah zai ba da. Idan ba shi da wannan amsa, ya sani cewa bala'i ne ya gaito wa kansa. Abu na gaba, a kira ga talakawan Najeriya. Talakawa, duk dai abin da ake yanzu dai akan ƙuri'a ku ake. Duk wannan ihun da ana da wannan wawasan da wannan abin da ga yan ana yi, an tattara yan fina-finan Hausa can, an tattara malamai can, wallahi ƙuri'a ku ake farauta.
To ku talakawa, me ya kamata ku yi akan ku a yanzu, sama da tun daga yanzu ku ja ɗamara, ku zage dantse akan za ku yi abin da ya dace? Ku kudurce a ranku duk ba wani mutum da zai amfani da tasirinsa ko shahararsa, malami ne ko ɗan fim, da zai ziga ku ɗauki ƙuri'a ku kusa a inda zai ɗaura muku igiyar a ƙaƙƙaɗuwa muku ƙuƙumi na talauci, a ja ku cikin musiba. Ba wani wanda ya isa wanda yake da wannan tasirin, ba malami ba balle wani ɗan fim. Ku dage ku tsaya da ƙuri'a ku yanda ya kamata, ku je ku zaɓi wanda ya cancanta. Yana daga cikin kuskuren da wasu suke, su ce ai in dai ba Tinubu ka zaɓa ba, ka je ka zaɓi wanda ka ga dama. A ni ban ce ka zaɓi wanda ka ga dama. Daga cikin wa'yan takara akwai wanda ma da ka zaɓe shi gwanda ma ka je ka zaɓi Tinubun, domin ya fi Tinubun sharri, misali in akwai shi. Amma ni ban ce Peter Obi ya fi Tinubu sharri ba, ban kuma ce Kwankwaso a ban faɗa ba, ban kuma ce Atiku ba. Sai dai abin da nake so in kai gare shi shine akwai wanda in ka dangwala masa ma ƙuri'a kamar ka dangwala wanda baka so ka zaɓa ne, domin za a raba kan ƙuri'unku. Ku haɗa hankalinku waje ɗaya, ku yi nazari akan waye wanda yake nagartacce, wanda ya fi kusa da, ko da a ce ma kana ji da wasu tuhoto, ba dai kamar wanda ka munanta zato yanzu kake shan wahala a ƙarƙashin gwamnatinsa ba, wanda kake zaton cewa in ka zaɓo shi wataƙila a samu sassauci, to kuma ya fi kusa da zai ci mulki saboda yanayi da ya nuna. To ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku zaɓi irin waɗannan. Kar ku sake a yaudare ku da wata farfaganda ta addini ko wata farfaganda ta 'yan fina-finai. Ku zaɓi wanda kuke sa ran zai cire ku da ƙangin talauci. In ku kuka yadda shaharar wani malami ta fusge ku ko shaharar wani ɗan fim ta fusge ku, kun zaɓi ku bi son zuciyarsu akan 'yancin ku, kun zaɓi ku ci gaba da shan wahala, yunwa tana kashe ku, rashin tsaro yana addabar yankin ku, kawai don ku yi biyayya ga wani ɗan fim ko wani malami. Idan kuka yi haka, ko ne manyan karnuka, manyan dabbobi, aladu marasa hankali na wannan lokacin. Domin ko kare da ka sani, kare da ka sani ya san wanda yake bashi, ya san wanda baya bashi. Duk wulaƙanta kai da kare yake da shi, yana wulaƙanta kai ne ga wanda yake kyautata mai, baya wulaƙanta kai ga wanda baya ciyar da shi, ya shayar da shi. In ka kare na ma biyayya, ciyar da shi kake yi, zai iya ma biyayya. Amma wanda ya jefa ka a yunwa kuma, amma saboda ka faranta wani dan fim ko wani malami, shikenan sai ka je ka ƙara dafka kanka a yunwa. Ran da yunwa ta murɗe cikin matarka ta mutu ko ɗanka ya mutu, sai mu ga wa zaka tsinewa a lokacin. Ba dai ka tsine wannan shugaba ba, domin kai ka zaɓo shi. Sannan ba ka tsine wannan ɗan fim ko wannan malami ba, domin ai soyayya ce ta ɗebe ka kaje kai abin da ba shi kenan ba. Muna ba da yan shawara ga 'yan arewa a ji tsoron Allah, mu tashi haikan lokacin zaɓe, mu yi abin da ya dace. Tun daga yanzu mu ƙudurce cewa za mu yi abin da ya kamata, mu yi duk yanda za mu yi abin da ya kamata, kar mu bari wankin hula ya kai mu dare. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.